A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki, amin. ‘Yan uwana ƙaunatattu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa cikin wannan shiri namu na Mu Tada Rayukanmu. Yau muna rana ta 21 na ayyukan jin kai a wannan lokacin azumi. Karatunmu kuma yau na samuwa ne daga cikin Bisharar Mati Sura 5 aya 14 sashi na 2, wanda tana cewa, "Ai birnin da aka gina bisa tudu ba shi ɓoyuwa." ‘Yan uwana ƙaunatattu, yau Ubangiji yana so mu yi nazari ne a kan zuciyarmu. Jiya ya yi mana gargaɗi a kan hasken duniya, cewa mu ne hasken duniya. Yau kuma yana so mu sani da cewa mu ne birnin nan na duniya wanda aka gina a kan tudu. Zuciyarmu ita ce wannan birni wanda tana kan tudu. Zuciyarmu tana nan a gaban Ubangiji. Komai da muna aikatawa, Ubangiji yana gani, yana ji, kuma yana rubutawa. Sabili da haka, yanzu ba lokacin boji-boji ba ne ba da za muna aikata ayyukan lalata a ganinmu muna aikata su a ɓoye. Amma a gun Ubangiji tana nan ne a buɗe a fili, gama shi yana kallon zuciyarmu ne, yana kuma kallon, yana kuma sauraren tunanin zuciyarmu. Sabili da haka, ‘yan uwana ƙaunatattu, sai mu yi la'akari da ayyukan da muke aikata a ɓoye, muna ganin kaman muna ruɗin mutane, muna yi a ɓoye. Ubangiji yana gani, yana rubutawa. Mu aikata ayyukan da Ubangiji zai yi farin ciki da mu. Mu yi nazari a kan rayuwarmu, mu duba musamman a wannan lokacin azumin. Ubangiji yana so ne mu duba irin rayuwarmu, ayyukan da muna aikatawa a ɓoye, da mu fitar da su a fili, mu daina aikata ayyukan lalata, sai dai ko mu aikata ayyukan adalci, ayyuka masu kirki, ayyukan da za su faranta masa rai, domin shi ma ya ji daɗi, ya yi murna da mu. Idan har mun iya mun gane da cewa ranmu, rayuwarmu a gun Ubangiji a fili take, kuma komai da komanmu na Ubangiji ne, ya kamata mu dawo, mu tuba, mu kuma roke sa gafara. Shi kuwa zai taimake mu, zai kuma bishe mu, zai taimake mu. Mu duba rayuwarmu, mu sake rayuwarmu, mu tambaye kanmu, idan yau Ubangiji ya bayyana, yaya ne zai samu rayuwana? Yaya ne rayuwana take a gabansa? Zai yi farin ciki da rayuwana ko kuwa zai yi bakin ciki da rayuwana? Bari Ubangiji Allah ya taimake mu, ya sa kuma mu shirya kanmu domin rayuwarmu ta cancanta ta dawwama a gun Ubangiji. Na gode sosai, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya saka mana da alherinsa. Amin. A cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.